Allah kai mun gafara, Allah ka ji ƙaina, Allah ka riskar da ni da jama'a maɗaukakiya. Ja'alan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sanya inda mautihi, a lokacin da za a ɗauki ransa, yudkhilu yadayhi fil ma'i, yana shigar da hannayensa a cikin ruwa, fayamsahu bihima wajhahu, yana shafe fuskarsa, wa yaqulu, yana cewa:
لا إله إلا الله، إن للموت لسكرات.
Yana cewa la ilaha illallah. In ya ɗebi ruwa ya shafa a fuskarsa, sai ce la ilaha illallah, ba wanda ya kamata a bauta da gaskiya sai Allah, inna lil mauti la sakaratin, lalle mutuwa tana da magagi. Sannan sai ya karanta wannan addu'a ya ce:
لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله وحده، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله له الملك وله الحمد، لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Ce la ilaha illallah wallahu akbar, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Allah shine mafi girma. La ilaha illallah wahda, babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. La ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamd, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, mulki nasa ne shi kadai ne shi kadai. La ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wala haula wala quwwata illa billah, babu dabara babu ƙarfi sai da taimakon Allah. Talqinul muhtadiri, abin da za a laƙanawa ko za a gaya ma wanda aka ga alama fitar rai tare da shi. Maimakon a tsaya ana ta kuka, sai a ta faɗar kalmar shahada kusa da shi don shi ma ya faɗa. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda maganarsa ta ƙarshe ta zamo la ilaha illallah, to zai shiga aljanna. Du'a man usiba bi musibatin, addu'ar da mutum zai dinga idan wata musifa ta faɗa masa a dukiyarsa ko a ransa ko a iyalansa, maimakon ya tsaya yana kuka yana ya shiga uku ya lalace, to sai ya dinga wannan addu'a, sai ya dinga wannan addu'a, Allah zai mayar masa da abin da ya fi alheri. Sai ya ce:
إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها.
Ya addu'a ce inna lillahi, mu daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma ga Allah za mu koma. Allahumma ajurni fi musibati, Allah ka bani lada a cikin wannan musifa da ta same ni, wa akhlif li khairan minha, ka kuma musanya min abin da ya fi alheri daga gare ta. Addu'a inda igmadil mayyiti, addu'an da za a yi wa wanda ya mutu a lokacin da za a rufe idansa, domin idan mutum ya mutu idansa yakan zama a buɗe, to lokacin da za a jawo fatar idansa a rufe, dinga karanta wannan addu'a, a sa sunansa a inda aka sa fulanin, a ce:
اللهم اغفر لفلان وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وافصح له في قبره ونور له فيه.
Wanda ya zo zai rufe idansa sai ce Allahumma ghfir, Allah ka yi gafara, to sai sa sunansa a gurin, Allahumma gafir ga wani, sai ya faɗi sunansa. Warfa darajatahu, Allah ka ɗaukaka darajarsa, fil mahdiyina, a cikin shiryayyu, wa khalifhu, Allah ka mayan masa da wanda zai gaje shi, fi aqibihi, a cikin zuriyarsa, fil gabirina, cikin waɗanda suke wanzazzu. Wa lahu, shi ma Allah kai masa gafara, ya rabbal alamin, ya Allah mahaliccin talikai, Wafsah lahu fi qabrihi, Allah ka yalwata masa a cikin kabarinsa, wa nawwir lahu fihi, Allah ka sa masa haske a kabarinsa. Addu'a lil mayyiti fi salati alaihi, addu'an da za a yi wa mamaci lokacin da za a yi masa sallah. Idan za a wa mamaci sallah ana yin kabbara guda huɗu. Kabbaran farko za a karanta Fatiha da sura. Kabbara ta biyu za a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kabbara ta uku za a yi addu'a ga wanda ya mutu. Kabbara ta huɗu za a yi addu'a ga ragowar musulmi. To in an zo yi masa addu'an sai a ce:
اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر وعذاب النار.
Ce Allahumma ya Allah ghafir lahu, Allah kai masa gafara, warhamhu, Allah ka ji kansa, wa afihi, Allah ka kiyaye shi, wa afu anhu, Allah ka yafe masa, wa akrim nuzulahu, Allah ka girmama masaukinsa, wa wasi' mudkhalahu, Allah ka yalwata mashigarsa, wa ghasiluhu bil ma'i, Allah ka wanke shi da ruwa, wal baradi, ka wanke shi da raba, wa naqqihi min al khataya, Allah ka tsarkake shi daga zunubai, kama naqaita thawbal abyad min ad-danas, kama yadda ka tsarkake fararen tufa daga datti, wa abdilhu daran khairan min ɗari, Allah ka musanya masa gidan da yafi gidansa alheri, wa ahlan khairan min ahli, ka musanya masa iyalan da suka fi iyalansa alheri, wa zawjan khairan min zawji, ka musanya masa matar da tafi matarsa alkhairi, wa adkhilhu aljanna, Allah ka shigar da shi aljanna, wa izhu min azabil qabri, Allah ka tsare shi daga azabar kabari, wa azabin nari, Allah ka tsare shi daga azabar wuta. Sai ya ƙara masa da wannan addu'a da kuma dukkan musulmi ya ce:
اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده.
Ya ce Allahumma gafir li hayyina, Allah ka yi gafara ga rayayyunmu, wa mayyitina, da kuma matattunmu, wa shahidina, da waɗanda suke halarce tare da mu, wa ga'ibina, da waɗanda suka faku ba sa nan, wa sagirina, Allah da ƙananan mu kai musu gafara, wa kabirina, da manyan mu Allah kai musu gafara, wa zakarina, da mazajen mu Allah kai musu rahama, wa unsana, da mata daga cikin mu Allah kai musu rahama. Allah wanda ka raya shi daga cikin mu fa ahyihi alal islam, Allah ka raya shi akan musulunci, wa man tawaffaitahu minna, Allah wanda ka ɗauki ransa daga cikinmu, fa tawaffahu alal iman, Allah ka ɗauki ransa da imani. Allahumma la tahrimna ajra, Allah kada ka haramta mana ladansa, wala tudillana ba'da, Allah kada ka ɓatar da mu bayansa. Ya ƙara masa da wannan addu'a, amma wajen da aka ce fulani bin fulanin sai ya sa sunansa a gurin, ya ce:
اللهم إن فلان ابن فلان في ذمتك وحبل جوارك، فقه من فتنة القبر وعذاب النار، وأنت أهل الوفاء والحق، فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم.
Ya ce Allahumma ya Allah inna fulana bin fulani, a nan sai sa sunansa ya ce Allah wani ɗan wani, ya faɗi sunansa da sunan mahaifinsa in ya sani, fi zimmatika, Allah yana cikin alkawarinka, gashi nan gurinka, wa habli jiwarika, Yana cikin alkawarin makotaka da kai. Faqihi min azabil qabri, Allah ka tsare shi daga azabar kabari, wa azabin nari, Allah ka tsare shi azabar wuta, wa anta ahlul wafa, Allah kai ne mai cika alkawari, wal haqqi, kai ne mai gaskiya. Faghfir lahu, Allah kai masa gafara, warhamhu, Allah ka ji kansa, innaka antal ghafurur rahim, ya Allah kai ne mai gafara, kai ne mai jin kai. Ko ya karanta masa wannan addu'a din ya ce:
اللهم عبدك وابن أمتك احتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه، إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه.
Ya ce, ya Allah, abduka, wannan fa bawanka ne, wa banu amatika, ɗan baiwarka ne, taja ila rahmatika, mai buƙata ne shi zuwa ga rahamarka, wa anta ganiyun an azabihi, Allah kai ka wadata ba sai ka masa azaba ba. In kana muhsinan, Allah idan mai kyautatawa ne, fazid fi hasanatihi, kai masa ƙari a cikin kyawawan aikinsa, wa in kana musi'an, Allah idan mai munanawa ne, fatajawaz anhu, to Allah ka yafe masa. Addu'a lil farat fi salati alaihi, addu'an da za a wa bari dan da aka haifa babu rai da kuma yadda za a yi masa sallah, sai a ce:
اللهم أعذه من عذاب القبر.
Allah ka tsare shi daga an a ce:
اللهم اجعله فرطا وذخرا لوالديه وشفيعا مجابا. اللهم ثقل به موازينهما وأعظم به أجورهما وألحقه بصالح المؤمنين واجعله في كفالة إبراهيم وقه برحمتك عذاب الجحيم وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم اغفر لأسلافنا وأفراطنا ومن سبقنا بالإيمان.
Wannan shine addu'ar da ake ma jariri da kuma ɗan da aka haifa babu rai. A ce Allahumma ja'alhu faratan, Allah ka sanya shi ya zamo alheri marigayi, liwalidaihi, ga iyayensa, wa shafi'an mujaban, Allah ka sanya shi ya zama mai ceto wanda za a amsa masa. Allahumma saqil bihi mawazinahuma, Allah ka nauyaya ma'aunan iyayensa da shi, wa azim bihi ujurahuma, Allah ka girmama ladan iyayensa da wannan ɗana su, wa alhiqhu bi salihil mu'minin, Allah ka riskar da shi da nagartattun muminai, waj'alhu fi kafalati Ibrahim, Allah ka sanya shi cikin kulawar Annabi Ibrahim da renonsa, wa qihi bi rahmatika azabal jahim, Allah ka tsare shi da rahamarka daga azabar jahim, wa abdilhu daran, Allah ka musanya masa gida khairan min dari, wanda yafi gidan da ya bari, wa ahlan, Allah ka sanya masa ahali khairan min ahlihi, wanda suka fi iyalansa da ‘yan uwansa da ya bari. Allahumma ghafir li aslafina, Allah kai gafara ga waɗanda suka rigaye mu, wa afratina, da waɗanda kuma suka zo a bayanmu, wa man sabaqana bil iman, da waɗanda suka gabace mu da imani. Allahumma ghafir li aslafina, Allah kai gafara ga waɗanda suka gabace mu, wa afratina, kai gafara ga waɗanda suke ƙanana daga cikinmu ko ɓari daga cikinmu, wa man sabaqana bil iman, da kuma waɗanda suka gabace mu da imani. To in ya karanta wannan fa hasanu, ko kuma ya ƙara da cewa:
اللهم اجعله لنا فرطا وسلفا وأجرا.
Yace Allahumma ij'alhu lana faratan, Allah ka sanya shi lada mai gabaci a gare mu, wa salafan, kuma ka sanya shi ya zamo abin da ya ragaya na alheri a gare mu, wa ajaran, kuma Allah ka sanya shi ya zama lada a gare mu gabaki ɗaya. Allahumma a'idhu min azabil qabri, ya Allah ka tseratar da shi daga azabar kabari. Wa in ƙala, amma idan ya ce Allahumma ja'alhu, Allah ka sanya shi faratan, ya zama lada abin gabatarwa ga iyayensa, wa zukhran, ya zamo taska a bar ajiyewa, liwalidaihi, ga iyayensa, wa shafi'an mujaban, ya zama mai ceto wanda za a amsa masa.
Allahumma thaqqil bihi mawazinahuma, Allah ka nauyaya ma'aunan su ranar alkiyama da wannan ɗana su, wa a'azim bihi ujurahuma, Allah ka girmama ladansu da wannan ɗana su, wa alhiquhu bi salihil mu'minin, Allah ka riskar da shi da nagartattun muminai, waj'alhu fi kafalati Ibrahim, Allah ka sa shi cikin renon Annabi Ibrahim, wa qihi bi rahmatika azabal jahim, ka tsare shi daga azabar wuta da jin kanka, wa abdilhu daran, Allah ka musanya masa gida, khairan min darihi, wanda ya fi gidan da ya bari, wa ahlan, Allah ka musanya masa iyali, khairan min ahlihi, wanda suka fi iyalin da ya bari,